الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. A yau 7 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 2 ga watan 11, watan yan albashi, miladiyya aka ce 2022. Muna a tafsirin Suratul Baqara. Yau wannan shi ne darasi na nawa? Darasi na biyar, amma darasi na uku a tafsirin Bakara. Yau za mu tashi kan sun maƙala wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Nan ne ko? Sun maƙala, sannan Allah madaukakin sarki sai yake cewa wallazina, su almuttaquna ɗin nan da Allah ya ce hudan lil muttaqin, to kuma su ne mutanen da, su ne waɗanda yu'minuna bima unzila ilayka, suna imani da abin da aka saukar da shi zuwa gare ka. Me aka saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam? Mala ya ce wa huwa alquran was sunna, shine alqur'ani da kuma sunna. Yawwa, ma'ana yadda qur'ani yake wahayi, haka sunna ma mi ce, ita ma wahayi ce. Da haka idan mutum ya ce ya yadda da qur'ani amma bai yadda da hadisi ba, to bai yarda da qur'anin ba. Da inda ya yarda da qur'ani, to da qur'anin ya gaya mishi cewa sunnar ma wahayi ce, kamar yadda qur'ani yake wahayi. Shi yasa malaman musulunci suka yi ittifaqi, kamar yadda Suyuti ya nakalto wannan ittifaqi, cewa duk malaman musulunci kansu ya haɗu cewa duk wanda ke ƙaryata hadisai kafiri ne, ba musulmi ba ne. Ko da yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, ba a kiran shi musulmi, saboda ya rosa rabin musulunci, wanda shine mai hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba a ba shi aure, in ya yanka ba a cin yankan shi, ba a bin shi sallah. In ma ka ba shi ɗaya daga baya ya ɗauki wannan aƙida, to auren ya mutu. Yau auren ya mutu saboda me? Yayi ridda. Hukuncin shi hukuncin wanda ya ridda ne. Me dalilin da ke nuna Qur'ani da sunna su ne wahayi da Allah ya saukar wa Annabi alaihi salatu wassalam? Malai ce qala Allah ta'ala, Allah yana cewa wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah ne ya saukar ma da littafi, wal hikmata, da hikma. Yawwa, kaga dai alkitab shine me? Littafi ko? Sai ya ce to wal hikma, sai ka fassara menene al hikma din, shine mai sunna. To sai ka ce Qur'ani kadai ka yadda da shi, sai mu ce to ina hikimar? A sai ce ba hadisi aka ce, mu ce eh, kira shi abin da kake so, ba za a sake ce hadisin bin kana so a ce hikima, amma ita hikimar ina take? Tunda Allah ya ce ya saukar da ita ma wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata. Tunda ya ce alkitaba wa, ya nuna alkitabu daban, alhikmatu daban. Alkitabu din gashi a hannunmu, ina alhikmar? Shine sunna, ita ce sunna. Wato babu mai aƙidar da ke bashi wahala kamar ɗan ƙalaƙato, ɗan gungiya wanda ake cewa ƙur'aniyun. Su da kan sun yi wahala sama da kowa, tunda ba yadda za a yi ka fassara ƙur'ani babu hadisi. Wannan ya daga cikin hikimomin Allah. Ita sunna, hadisai su ne ke bayanin ƙur'ani. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, mun saukar ma da alqur'ani dan ka bayyana wa mutane. Kenan akwai qur'ani, akwai mai bayani. Ga qur'ani izo 60 a hannunka, yawwa, to sai ka ce kai shi kadai ka yadda da shi, to ina bayanin shi? Kuma tambayar da ce Annabi yayi bayanin ko bai ba? Tunda Allah ya ce litubayyana, balligh ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, kai bayanin abin da aka saukar, ka isar da saƙon. In ba kai wannan ba, to fa ma ballagta risalatu, ba ka isar da saƙon ba. Kenan babu shakku Annabi yayi bayani, to ina bayanin yake? Su ne hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. An fahimta? Wa illa idan ba haka ba, ba ka iya fassara Qur'ani wallahi. Yanzu Allah ya ce idza nudiya lis-salati, in an yi kiran sallah, ya ake kiran sallah? A Qur'ani ne ba za ka samu wannan ba. In ya ce duk yadda kai yayi, sai mu ce to a ina kuma Qur'ani aka ce duk yadda kai yayi?
Tunda ba kai ka ce Qur'ani ne kawai, duk yadda kai yayi kuma bai cikin Qur'ani. Wal yatawafu bil baitil atiq, ayi dawafi na al baitul atiq. Menene al baitul atiq? In ka ce Ka'aba, sai mu ce wannan fassara ce kai. In na zo na samu da ɗan ɗakin da ke garin ba baiti ba ne a tiki, da ɗan ɗaki ne shi ma, yantaccen ɗaki ne da ɗaɗɗe. Bayan mi ke nuna Ka'aba ce? Sai ka dawo ma tafsirin nan da ba ka so. Sannan in mun sallama mu da kai ka ce Ka'aba ce, to so nawa ake dawafi? So guda. In ka ce guda ma ya isa, to koyon sai ka ga aya. Eh, tunda Allah ya ce ayi dawafi, bai ga nawa ba. Sannan da ina ake farawa? Ka'abar rukuni guda huɗu gare ta. Da wanne ake fara? Da rukunul yamani ko da alhajar al-aswad? In ka ce duk inda aka fara yayi, shi ma sai ka ga aya. Eh, Allah ya ce a tsayar da sallah, aqimis salata liduluki shams ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr. To wanne ne duluku shams? In ka zo asuba kace za ka yi raka'a biyu, wallahi babu aya a cikin Qur'ani da ta ce ka yi raka'a biyu. Wani da kiki cikin su da yake cewa Allah ya ce ja'ilul mala'ika rusulan uli ajnihatin mathna asuba wasu. Kaga wannan dakikanci ne, baka san Qur'ani, wannan larabci ma baka iya wannan. Ana zancen mala'iku na da hika hikai guda biyu, kana zancen sallar asuba. Saboda me? Ka bijire ma sunnar annabi, dole ka wahala, dole ka wahala. Da Allah ya ce kutiba alaikum shahru Ramadan, wata na nawa ne? Shi ne na farko ko na biyu ko na 10 ko na 11? Dole sai ka dawo ma hadisai, in baka ba za ka yi bayani ba. Shi yasa dai babu mai wahala, babu wahalalle duniya mai abun nan kamar yan kalaka. To shi yasa kaga su karan kansu wala yazaluna mukhtalifina. Yau in mutum ya shige su ya dan yi karatu da ya zan ɗalibi, to kahin wani ɗan lokaci za ka shi ma ya bayyana da sabuwar aƙidar shi, saboda babu ma'aunin da ake tahiya, kowa da kwakwalwar shi ce. Yanzu akwai waɗansu suna attawa da muka samu labarin wai daga ƙarshe wai da suna so wai su daina saɓani cikin tafsiri, mai suka yi? Wai group suka buɗa, wai sai a rinka tattauna ayar, a yi ittifaki kan fassara guda. Kaji matsiyata, su ya halatta su yi ittifaki kan fassara, amma malaman musulunci bai halatta su yi ba. Bata ce kawai malam. Falmuttaquna yu'minuna bi jami'i ma ja'a bihi ar-rasul. Masu takawa suna imani da dukkan abin da manzo ya zo da shi alaihi salatu wassalam. Wala yufarriquna, kuma ba su bambantawa, baina ba'd ma anzala Allah, akan sashi a tsakanin sashen abin da Allah ya saukar. Wato almuttaqun, masu takawa da jin tsoron Allah, ba su cewa sun yarda da sauran ayoyi sun bar saura, kamar yadda Yahuda suke. Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. To almuttaquna ba su yi wannan. Fayu'minuna bi ba'dihi, ta yadda za a ce su almuttaquna sun yi imani da sauran abin da Allah ya saukar, wala yu'minuna bi ba'dihi, kuma a ce ba su imani da sauran wannan, ba su yin haka. Imma bi jahdihi, rishin imani da sauran abin da Allah ya saukar yana faruwa ne da abubuwa kamar haka. Malai ce in ma bi jahdihi, ko dai ta ɓangaren musun shi, a karanto ma'ayar kai musunta ka ce baka yadda ba wahayi ne. Aw ta'wilihi ala ghairi muradillahi wa rasulihi, ko kuma fassara ayar a bisa kan fassarar da ba ita bace fassarar da Allah ya nuha ko kuma annabi shi alaihi salatu wassalam. Kenan kaga wannan zai nuna maka alqur'ani yana da fassara, kuma kowace aya da ka gani akwai abin da Allah yake nuhi da ita. To wannan fassarar ta qur'ani, ko dai a fassara qur'ani da alqur'ani, ko kuma a fassara alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma sauran usul na ilimin tafsiri da ake aiki da su, kamar fassarar qur'ani da maganganun sahabbai, fassarar qur'ani da maganganun tabi'ai, fassarar qur'ani da lughar arabiyya, ko abin da ya kama da haka. Kama yaf'alu zalika man yaf'aluhu min al-mubtadi'a. Da ya ce in ma bi jahdihi, ko dai da musun wani sashi na ayoyin, kamar mutum ya ce ya yarda da dukkan qur'ani amma banda sura kaza ko banda aya kaza, sai ya musunta. To kaga wannan me kafara bi ba'd al-kitab, ya kafirci wani sashi na littafi. Tayyib, aw Ta'wilihi, ko ba ayoyin yake musu ba, amma yana fassara Qur'anin ne a bisa kan abin da ba shi ba ne manuwar Allah da manzon shi. Sai malai ce kama yaf'alu zalika man yaf'aluhu min al-mubtadi'a, kamar yadda waɗanda suke yin wannan suna yin shi daga cikin 'yan biɗa, kamar yadda 'yan biɗa suke yin wannan kenan. Su ba ayoyin suke cewa ba su yarda da su ba, a'a, za su ce sun yarda da aya, amma wajen fassara sai su karkatar da ayar, su fassara ta da fassara da ba ita Allah yake nufi ba. An fahimci wannan? Kamar yanzu misali, mutum ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sai ya ce wannan ayar tana nuna maulidi. Kaga qat'an ko shakku babu cewa ba wannan ce fassara ayar ba. Kenan yanzu abin da ayar ta nuna daban, shi kuma inda ya mai daban. To wannan bata ta babin tawili kenan. Kaga bai musun gundarin ayar ba, ya yadda da ayar, amma ta'awilin ta ya ɗauke shi akan abin da ba shi ba ne, ba shi ba ne ma'anar ta. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah ya ɗaukaka saman al'arshin shi. Sai ce a ba ɗaukaka ake ni, mamaya ake ni. Kaga yanzu lafazin ayar ya yadda da shi, bai musun shi ba, amma fassarar ba ya ɗauke ta bisa kan ma'anar da ba ita Allah yake nuhi ba, ba ita manzon shi yake nuhi. Idza jaa nasrullahi wal fathu, zancen wancan mutumin da muka yi da ya ce nasru da fathu, waziran shi guda biyu ko mayaƙan shi guda biyu, ya ce su ne Allah yake magana a kansu. Kaga yanzu ne ya yadda da ayar ba, amma fassarar da ya bata laisa ala muradillahi wa rasulihi. Shi yasa Imam Shafi yake cewa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillah, wa amantu bi rasulillah wa ma jaa an rasulillah ala muradi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce su yan bid'an na alladhina yu'awwiluna nususa, su wanda suke tawilin nassoshi addallati ala khilafi qawlihim, wanda suke nuna kishiyar maganarsu. In ka ja ma dan bid'a aya, in dai fassara ayan nan ba ta dacewa da aƙidar shi, to ita ayar sai ya canza mata fassara. Tunda bala'in da yan bid'a suka afka ma shi ne, sun riga sun kudurce wata aƙida ce a zuciyarsu, kuma har sun tsara mata ƙa'idodi. To ana cikin tahiya sai ka zo ka kawo musu aya. To ita ayan nan ɗayan biyu ce, taro su aƙidarsu, ko su yadda su bi ta aƙidarsu ta rushe, ko kuma su ce a'a, ita ayar a bata wata fassara. To sai su ga mai sauƙi a wajensu shine su rinka tawilin ayoyin. Shi yasa abin da ya yi dacewa ma, in aka ce suna tawili ma, kara ake ringa yi musu ba. Asalin abin da suka yi ba tawili ba ne, taharifi ne. Wannan shine istilahin da Qur'ani ya kira irin wannan aikin, yuharrifuna al-kalima. Tunda wannan daman kanikanci ne da sunnar Yahudawa, su ne ƙwararru a wannan babi. Wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum, suka ce hintatun, su ne mutakhassisuna cikin wannan aiki. To sai yan bid'a suka aro wannan ka'idar a wajensu. Yanzu idan kuka ɗauka misali, yan bid'ar da su a wajensu suka ce a cikin ababen da Allah yake kaddarawa, dama su a aƙidarsu ne duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, mun san da cewa ba a jingina sharri ga Allah ko? To su so suke gini kan wannan aƙida, so suke su ce aikin ɗan adam da ɗan adam ya aikata wanda yake sharri ne, to ba Allah ya halicce shi ba. In ka ce musu to gashi Allah ya ce min sharri ma khalaqa, yana neman tsari, Allah ya tsare ni daga sharrin halittar da ya halitta, sai su ce a ba haka karatun ayat ke ba, min sharrin ma khalaqa, haka suke cewa. Ana cewa ne wai ka nemi tsari daga Allah min sharrin, daga wani sharrin da ma khalaqahu Allah, Allah bai halicce shi ba. Kaga sun canza ma'anar aya. Wannan shine tahrifi ne. Wa kallama Allah Musa taklima, sai suka ce to ba wa kallama Allah za a ce, a ce wa kallama Allah Musa taklima. Allah din lafzul jalal din sai ya zamanto maf'ulun bihi ne, Musa din kuma sai ya zamanto shine fa'ilin. Wato Musa ya ma Allah magana, ba Allah ya mishi magana ba. To kaga duk wannan me ya kawo shi? Saboda sun riga sun kudurce waɗansu aƙidu, an fahimta? Sannan daga baya Ayoyin Qur'ani da suka zamanto matsala a gare su saboda ba su dace da aƙidunsu ba. Shi yasa ko a babin matsaloli wanda ba aƙida ba, kada ka taɓa rinjayar da wata magana ba bayan ka samu dalili ba. Kun san cikin ɗalibai akwai masu wani ɗabi'a, ana zaune ko yana cikin bayani sai wata fatawa. A lokacin da yi ta bai wasan malamin da yi ta a duniya ba, kun bai da wata aya ko wani hadisi. To lokacin da aka rutsa shi aka ce sai ya ka hujja, to lokacin da zai fara lalabe, to a cikin lalaben nan duk inda ya cabko ya shi da ɗan dama-dama, to ya harke kenan, sai a yi ta yi. To wannan uslubi na yan bid'a ne. Shi Ahlus sunna asuli yana tsaya ne baya da ra'ayi a babin addini, baya da wata fahimta a babin addini, sai in aya ta ce kaza, to yanzu abin da ayar ta faɗa sai zama to fahimtar shi, abin da hadisin ya faɗa sai zama to aqidar shi da fahimtar shi. Bai kudurce aqida sannan ya neman mata dalili ko kuma sannan ya kare ta. A yana dogaro ne kan abin da ya zo a Qur'ani da Sunna. Da haka ma ne ce alladhina yu'awwiluna nususa, wanda suke tawilin nassoshi addalla, wanda suke nuna ala khilafi qawlihim, kishiyar maganar su, wanda tawilin nan da suke yi wanda na nassoshin da suka saba ma aqidar su, tawilin suna yin shi ne bima hasilu, da abin da in ka kalli ƙarshen shi kawai shi ne adamu tasdiq bi ma'anaha, ba sai da ma'anar ayar ba ne kawai. Ƙarshen abin da zaka samu, resultat din da zaka samu shine hasilu, kawai yana nuna ba su gaskata ma'anar ayar ba ne. Wa in sadaqu bi lafziha, ko da ko sun gaskata lafazin. Yanzu dan kace mai ar-rahman al-arshi istawa, wannan lafazin ka yarda da shi ko baka yarda ba? Sai ce ya yarda da shi. Sai ka ce mishi to kenan Allah sama yake? Sai ce a'a, Allah ko ina yake. Kaga yanzu ya yarda lafazin amma bai yarda da me ba, bai yarda da ma'anar ba. Falam yu'minu biha imanan haqiqiyyan, da haka ba su yi imani da waɗannan nassoshin imani na haƙiƙa ba. Wa qawluhu, maganar Allah da ya ce wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, yashmalu al-imana bil kutubi sabiqa, wannan ya ƙunshi imani da littafan da suka gabata, at-taura, injila, zabura. Wa yatadammanu al-imana bil kutubi al-iman, wa yatadammanu al-imanu bil kutubi al-imana bil rusuli. Yin imani da littattafai wannan ya kumshi imani da manzanni kenan. Kamar nan malai yana so ya ce maka da Allah ya ce wa ma unzila min qablika ɗin nan, asali yana magana ne kan me? Kan littattafai. To wannan zai kumshi imani da waɗanda suka zo da littafan, saboda ina ka samu littafin? Ta hanyar su, su ne manzanni. To tun da ka yi imani da littafai, imani da littafai yakan kumshi imani da manzannin, wa bi mashtamalat alaihi, da kuma imani da abin da su littattafan suka kumsa. Karka ce a gundarin littafin kai imani da shi, amma abin da ke cikin shi ba dukkan yadda da shi ba, yana kumsar imani da abin da ke cikin shi. Khususan malai ce musamman at-taura, littafin at-taura, wal injil, da littafin injila, waz zabur, da littafin zabura. Wannan littafai ne da Allah ya saukar da su, wajibi ne kai imani da cewa Allah ya saukar da su. Kai baka ma zama musulmi sai ka yarda da wannan. A musulunci mutum bai zama musulmi sai ya yarda da kaf ɗin manzannin da Allah ya turo su. Misali, da wani kirista zai bata ma da rai, sai ka ce to kai baka ma yarda da Annabi Isa ba, to mu ma yanzu muna da rigima da kai. Yawa ka yarda daga cikin musulmi kenan, saboda ai Annabi Isa ba na kiristoci ba ne, Annabi Isa na musulmai ne. Da aka ba mu bambancewa tsakanin annaba, mu ce mun yarda da annabi wane, ba mu yarda da annabi wane ba. Wannan zai ƙara tabbatar maka da adalcin musulmai. Kaga su Yahuda wanda aka kaga Annabi Musa nan suka tsaya, da aka zo ga Annabi Isa suka ce a su ba su yarda da shi ba. Ba ma rashin yadda kaɗai ba, suka ƙara tuguma ma a kan shi. Suka ce waye mahaifin shi? Ce a su wannan ba su yarda da shi ba. To kaga tunda ba su yarda da shi, duk saƙon da ya zo da shi, injila da duka ba su yarda da shi ba. Da aka zo ga Annabi alaihi salatu wassalam, saura suka yi imani suka zama musulmai, saura kuma suka ce a su wannan annabin ba nasu ba ne, saboda su suna sa ran ya hito a cikin su ne. Yawa tunda bai hito daga cikin su ba, hasadan min indi anfusihim, ko su suka kayirce. To su kuma nasara waɗansu su daga bakin Annabi Isa suka tsaya, ko in ce musulman zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da har bayan Tahiyar shi har zuwa Annabi alaihi salatu wassalam. Da Annabi ya bayyana, duk wanda suke mu'minai daga cikin su suke ta imani, daman su gaskiya suke jira annabin ya bayyana. Amma waɗanda ba su ba suka bijire, suka ce su ba su da Annabi Muhammad ba alaihi salatu wassalam. To kenan kaga ya ka zo lahira, in imani da Annabi Isa kadai ke kai mutum aljanna, musulmi zai je ko ba zai je ba? Zai je aljanna. Idan aka zo lahira, in aka ce imani da Annabi Musa kadai ke kai mutum aljanna, musulmi zai je ko ba zai je ba? Zai je. To ballantana ba ma haka din ba ne, ba za a ce imani da Annabi Musa ne kadai ko imani da Annabi Isa ne kadai zai kai ga gidan aljanna. Dole sai ka imani da dukkan manzanni. To haka littattafan da suka zo da su, za ka yi imani da su da cewa saukakku ne daga Allah, sannan kuma dokokinsu a yanzu an shahe su. An fahimta? Yanzu ba za ka ɗauko na daidai ba duk littafin da ba ƙur'ani ba, kashe kashe wannan ƙalubalen ko'ina a duniya, babu littafin da Allah ya saukar da shi wanda yau za a iya kama shi cikakken shi, ba canji, ba ragowa, ba ƙari, ba taƙdimi, ba ta'khiri, sai ƙur'ani kawai. Injila nuskokin da akwai, Allah kaɗai sa da su. Ko a zamanin imperatoriya ta ƙarshe-ƙarshe da aka yi, nuska 50 aka tara na Injila, 50 na Injila. To kaga me? Musulmi ne kawai adda ƙur'anin da ba mai iya canza shi. Kuma har yau musulmai bila adadin suna da isnadin ƙur'ani tun daga gare shi, shi mai karatun, har zuwa malamin shi, malamin malamin shi, malamin malamin shi, har a kai ga Annabi alaihi salatu wassalam. Musulmai kadai ke da wannan. Amma a Taura, Injila, Zabura, ba mai iya kama ka isnadinta tun da gare shi har Annabi Isa, ba wanda zai iya kama wannan. An fahimci wannan? Yawwa. To kenan kaga littafan nan da ke a hannunmu a yau, za ka zo kasuwa sai ka a rubuta Zabura, ina aka samu ta? Har ka gano shi malam mai zabura ne. Wani mutum ya shahara shi malam mai zabura ne. A kawai ka san malam mai ƙur'ani. Zabura in ma akwai ta gaba ɗaya ingantacciyar, to Allah ya hana aiki da ita yanzu. Sannan mutane su ƙara fahimtar wani abu. Yanzu Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ko lokacin yana da raiwa, ga Banu Isra'il ne kadai aka aiko shi. Kamar lokacin Annabi Isa yana da rai, a matsayinka na Bahaushe ba aiko shi ba gare ka kai shari'a da shi. Shi ya za ku ji duk yana bayanin shi yake cewa ya Bani Isra'il. Yawa, amma ga Bagobiri ko ba Are ko ba Gube ko ba Sanwaye, ka ga wai Kirista, kai Banu Isra'ila ne? To ko Banu Isra'il din ne yanzu doka an shahita, Qur'ani ne waje ba kai aiki da shi. Sai mala ya ce wa hadhihi khasiyatul mu'minina, wannan abu ne keɓantacce da ya shahi mu'minai. Yu'minuna bi jami'il kutubi samawiyya, suna imani da dukkan littattafai da suka sauko daga wajen Allah madaukakin sarki. Waɗansu malamai daga cikin malaman aqida, wannan kalmar suna takatsantsan game da ita, cewa al-kutubu samawiyya ko al-adiyan as-samawiyya, addinan sama, don suka ce kamar ana ga nisbar ne zuwa ga sama, alhali ba sama ce ta saukar da littafin ba, sannan ba sama ta saukar da addinin ba. An fahimta? Da aka sukan ce al-kutubul munazzala, littafan da aka sauko da su daga sama, shine ya dacewa ita abiri da shi. Wa bi jami'ir rusuli, da kuma suna imani da dukkan manzanni, su almuttaquna kenan. Fala yufarriquna baina ahadin minhum, ba su bambancewa tsakanin wani daga cikin manzanni. Thumma qala, sannan sai Allah ya ce wa bil akhirati, game da lahira kuma, hum su almuttaquna ɗin nan, yuqinuna, suna sakankancewa da ita, wato suna da yaqini akan ta. Mala ya ce wal akhiratu ismun lima yakunu ba'da al maut, ita al akhirah suna ne na abin da ke faruwa bayan mutuwa, wato ranar lahira kenan. Wa khassahu bizikri ba'da al-umum, Allah ya keɓance al-akhira bizikri da ambatonta a cikin waɗannan ayoyi, ba'da al-umumi, bayan tana iya shiga a cikin magana mai faɗin da ta gabata. Allazina yu'minuna bil ghaibi, al-ghaibu na akwai lahira ciki ai, yawwa. Amma kuma da aka zo gaba, bayan an ambaci gaibu, lahirar ta shiga a can, kuma da aka zo gaba sai aka keɓance ta da ambato. Saboda me? Sai malai ce li annal imana bil yawmil akhir, saboda dan imanin da ranar tashin kiyama ahadu arkanil iman.
Ɗaya daga cikin rukunan imani ne kenan, saboda mahimmancin shi aka keɓance shi da ambato. Wali annahu a'zamu ba'ithin, sannan imani da ran tashin kiyama shine mafi girman alba'ith, abinda zai tayar da kai, wato ya zaburar da kai, ala raghbati, wajen kwaɗayi, war rahbati, da tsoro, wal amal, ko mu ce hirgici, wal amal, da aiki. Mi ma da ke so ya ce ana babu abin da ke zaburar da mutum ka kai kwaɗayi zuwa ga rahamar Allah da tsoron azabar Allah da yin aikin ibada tukuru sai me? Ba abin da ya kai imanin ka da ranar tashin kiyama, saboda wannan ranar ce kake hangen akwai sakamako. Yawa wannan zai motsa ka zuwa ga me? Zuwa ga aiki. Shi yasa duk wanda bai imani da ita ba, ba za ka isko shi da arraghba ba yadda ya dace, ba za ka isko shi da arrahba ba yadda ya dace, ba za ka isko yana wani aikin ƙwarai ba. Dan kai kana sa ran, kana da tabbacin za a yi kiyama ne sa kake guzuri tun yanzu. Yawwa, kana guzuri ne saboda ita. Amma wanda bai imani da ita ba, ba wani guzurin da zai ɗauka. Wal yaqinu kuma, malai ce, huwa al ilmu tam, shine cikakken ilimi, alladhi laysa fihi adna shak, wanda babu mafi karamcin shakku da ake samu bai tare da shi. Ya ka ce wane yana da yaqini, to mafi karamci daga shakku da ake samu wajen mutum, to shi bai da shi. Al-mujib lil amal, wanda shi yaqinin nan shine ilimin da al-mujib, wanda yake wajabta, lil amali, domin aiki. Sai in kana da yaqinin akwai lahira, sannan za ka yi aikin lahira ne. Ula'ika ayil mawsufuna, wato waɗannan da aka siffanta, bidilka sifatil hamida, da waɗancan siffofi wanda suke abun godiya da yabo. Allah ya ce ala hudan min rabbihim, suna akan shiriya daga ubangijinsu, ay ala hudan azimin, suna kan shiriya mai girma. Sai ma ce li'anna tankira, saboda a kawo kalma a matsayin nakira, litta'zim, wannan at-tankir na kawo hudan, ba ce ula'ika alal huda, ba sa alif da lam ba, sai aka ce ala hudan, suna kan shiriya wato ta musamman mai girma kenan. Wannan shi ne at-tankir. A larabci wani abin da ake kira at-tankir da at-ta'rif, an fahimta? Shine da Faransai suke ce ma kalma indéterminée da kalmar da take déterminée. Al-munakkar shine abin a taƙaice yana daga cikin alamatu tankir, saka alif da lam ga kalma. Idan ka saka ma kalma alif da lam, sako da ma'anar da take bayarwa daban. In ka cire kuma, sako da ma'anar da take bayarwa daban. A karatun nahu annakir za ta zo gari mu insha Allah. Wa ayyu hidayatin a'zam min tilka sifat al-mazkura? Malai ce kai wace shiriya ce ma a'zam, take girma, min tilka sifat al-mazkura, sama da waɗancan siffofin da aka ambata, al-mutadammina, wanda waɗannan siffofin da aka ambata tun daga ayan nan ta biyu har zuwa inda aka ce ala hudan min rabbihim, al-mutadammina, waɗannan siffofin sun kumshi lil aqidati sahiha, aqida ta ƙwarai, alladhina yu'minuna bil ghaibi da sauransu, aqida ce ta ƙwarai, wal a'mali al-mustaqima, da kuma ayyukan da suke miƙaƙƙu tsayayyu akan daidai. An fahimci wannan kenan? Kaga almuttaquna sun hada babe ne guda biyu, ga aqida mai kyau, ga kuma ayyuka lahiyayyu. Sai malai ce wa halil hidayatul haqiqiyyatu illa hidayatuhu? Shin akwai wata shiriya ce ta haƙiƙa illa hidayatu? Ai sai dai tasu shiriya. Wa ma siwaha, duk abin da ba ita ba, mimma khalafaha, na daga cikin nau'ukan shiriyar da ta saba ma tasu shiriyar, to fa huwa dalalatun, bata ce. A waɗansu nusakh ɗin fa hiya dalala, bata ce. To malam zai bayanin wata balaga nan ta Qur'ani. Ba Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim? Me yasa bai ce ula'ika fi hudan? Me yasa bai aiki da wani harful jarri ba wanda ba ala ba? Sai ya ce wa ata bi ala, ya kawo ala ne fi hadha al-mawdi'i, a wannan wurin, wadda ita ala din addalla, mai nuni ce zuwa ga ala listi'la'i, ɗaukaka. An fahimta? Al-isti'la shi da ɗaukaka. Yawwa, dan a nuna maka cewa shiriya sabab ne daga cikin sabubba na samun ɗaukaka. An fahimci wannan?
Yace amma wa fi dalalati, amma Allah ya zo yana bayanin bata, to ya ati bi fi, kalmar fi yake kawo, bai cewa ula'ika ala dalalatin, sai ya ce ula'ika fi dalalatin ko ula'ika fi dalalin. An fahimta? Yace kama fi qawlihi, kamar yadda ya zo a cikin maganar Allah da yake cewa wa inna, lalle mu, aw iyyakum, ko kuma ku, la ala hudan, muna kan shiriya. Sai ya kawo ala da ke nuna mai ɗaukaka, saboda shiriya ɗaukaka ce. Aw fi dalalin mubin, ko muna cikin bata wadda take bayyananna. Sai mala ya ce saboda me? Li'anna sahibal huda, saboda ma'abuci shiriya, musta'lin bil huda, yana ɗaukakuwa da shiriya, murtafi'un bihi, yana tashi, mana yakan samu daraja bihi. Musta'lin da murtafi' duk suna nuna ɗaukaka ne. Musta'lin yana samun ɗaukaka, wa murtafi' yakan samu ɗaguwa, bihi da ita shiriya. Sai ce wa sahibu dalali, amma kaga ma'abuci bata, munghamisun fihi, ya nitse ne a ciki. Wanda kalmar fi tana bayar da wannan ma'ana. Daga cikin ma'anoninta tana nuna abu ya shige, shigar abu. Wato wanda yake kan shirya sama yake, ala hudan, shiryar na ɗauke da shi sama. Amma aw fi dalalin mubin, fi din sai ta nuna ka nitse. Wato ko al'adance da abin da yake sama da abin da yake nitsewa ƙasa, wanne ya daraja? Sama ɗin. Saboda sama tana nuna darajar kar ɗaukaka. Ko matsayi aka ƙara ma a ma'aikata, mai yake can kai wani ya je sama, kai wannan da akwai sa a gari, kullum sama ɗaya yake ta yi. A ba haka ake cewa ba? Saboda sama ɗin tana nuna mai daraja, shi yasa aka yi aiki da ala. Amma ƙasƙanci nitsar da mutum yake ƙasa, da an cewa na ya yi ƙasa, wato ya ƙasƙanta. To sai Allah ya musu aiki da fi don ya nuna ƙasƙantattu ne. Bata tana ƙasƙantar da mutum, wanda ta ce ƙa'idar Allah. In ka shirya, shirya ta ɗaukakar da kai. In ka zamanto batacce, sai ka zamanto mai ƙasƙantacce. Shi yasa ya ce wa sahibu dalal, ma abuci bata, munghamisun fihi, a nitse yake cikin batar, sannan muhtaqarun, ana walaƙaitar da shi, a cikin ƙasƙanci yake da walaƙaici. To kaga yanzu in mutum ba yana jin larabci sosai ba, yana da ilimi game da matsalolin balaga, sai ka karanta ayar nan so 1000 baka hararo wannan ma'anar ba. Sun maƙala, sannan sai Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, kuma waɗannan su ne shirye, su ne da suka rabauta. Ya ce wal falahu huwa al fawzu bil matlub, shine mutum ya ci nasarar samun abin da yake nema, rabauta da abin da kake nema, wan naja, da kuma mutum ya tsira, min al marhub, da abin da ke hirgita shi, abin da ke tsoratar da kai, ka tsira da gare shi, sai a ce ka samu falahi kenan. Yace hasara al falah, hasara al falah fihim. Sannan ka dubi ayar, su almuttaquna ɗin nan, Allah ya tsuke rabauta ne gare su su kaɗai. Saboda me? Ku duba cewa wa ula'ika hum almuflihuna, bai ce ula'ikal muflihuna ba. Idan ya ce ula'ika almuflihun, waɗannan sun rabauta, larabcin ya yi haka. A larabci kana ya ce ula'ikal muflihun, waɗannan shiryayyu sun rabauta. Amma saƙon da wannan ke bayarwa bai kai ka ce ula'ika humul muflihuna. Dan ka ce ula'ika almuflihuna, waɗannan sun rabauta, bai nuna cewa su kadai suka rabauta. Mai yiwuwa a samu wata jama'a ta biyu wadda ta rabauta wanda ba su ba, mai yiwuwa ma a samu ta uku, mai yiwuwa a samu ta huɗu, mai yiwuwa a samu ta biyar. Amma in ka zo ka ce ula'ika humul muflihun, ƙarin hum ɗin nan to tsuke maganar ne cewa waɗannan su kaɗai su ne shiryayyu, duk wanda ba su ɓatacce ne kina. Shi ne balagar da ke cikin wannan bamiri ɗin na hum. An fahimci wannan? Shi yasa ya ce hasara alfalaha fihim, Allah ya tsuke alfalahu ne a cikin su, kamar ya ce ula'ika humul muflihuna la ghair, su kadai ne wanda za su rabauta banda waɗansu su. Li'annahu la sabila ila alfalah, saboda babu wata hanya wadda ake isa zuwa ga tsira illa bi suluki sabilihim, sai in mutum ya bi hanyar su. Wa ma ada tilka sabil, Duk abin da ba wannan hanyar ba ko, fahiya sabilu shaqa, to hanya ce ta shaqiyanci, wal halak, da kuma halaka, wal khasar, da kuma taɓewa, hasara, allati, wadda da alhalaku din da alkhasara da sauransu, tufdi bisalikiha, sabilu, afwan, sabilu shaqa'i wal halak wal khasara din, ha, bai ji ba, wal khusran. Al khusran duk abu ɗaya ne, daga al khasaratu ne, shine mai hasara. Ita ce ba Hausa ke ce ma hasara. Duk da Hausa wani lokaci inda muke aiki da kalmar hasara ba ta zuwa da ma'anar da ya dace. A wajen kuma akwai wal khasaratu, yawa. To sai ce hanyar nan ta shaƙiyanci da halaka, wal khasaratu da hasara, allati, yadda ita wannan hanyar, tufdi bi salikiha, takan kai da wanda ya bi ta ilal halaki, zuwa ga halaka. Sabanin hanyar almuflihuna, su kuma tasu hanyar takan kai zuwa ga mai tsira, amma wannan kuma takan kai mai ita zuwa ga halaka. Falidhadha, saboda wannan ne, lamma zakara sifatul mu'minina, yayin da Allah ya ambaci siffofin masu imani haƙƙan da gaske, to zakara sifatul kuffari, sai kuma ya ambaci siffofin kahirai, wanda siffofin nan na kahirai almuzhirina lil kufr, wanda su wannan kahiran da ya ambata a nan masu bayyana da kahircin su. Saboda me? Li kufrihim, almuzhirina li kufrihim. Wato lamma zakara sifatil mu'minina, lokacin da Allah ya ambaci sifofin masu imani haƙƙan, wanda imanin su na gaske ne, to zakara, bayan wannan sai ya ambaci sifatul kuffar, sifofin kahirai, almuzhirina li kufrihim, su kahiran masu bayyanar da kahircin su, almu'anidina, kangararru masu ƙememe da ƙin yarda, lirrasuli, ga manzo. Faƙala, sai Allah ya ce, innal ladhina kafaru, lalle wanda suka kahirta, na sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, ka musu gargaɗi ne, am lam tunzirhum, kowa baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minuna. Wato malam yana so ya ce bayan Allah ya yi bayanin sifofin masu imani, bayan wannan sai kawo bayanin kahirai da siffofinsu. Amma kahiran da ya fara kawowa almuzhirina lil kufri, masu bayyanar da kahircin su karara ba kwane-kwane, almu'anidin, masu taurin kai wanda suke kangararru ne. To sai aka yi bayanin su. To bayan waɗannan kahiran kangararru, sai kuma aka yi bayanin wani nau'i kuma na kahirai. Su kuma kahirai ne, amma almubtinina lil kufri ne, su ɓoye kahirta suke, ba su bayanin shi, wanda wannan shi ne zai zo a wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Ina ganin lokaci ya abin nan, insha Allah.